Hukumar tace fina-finai da sauran adabi ta jihar Kano ta ce babu wani sha'irin da zai ƙara waƙa a jihar sai an ba shi lasisi. Shugaban hukumar Ismail Na'abba Afakallahu ya bayyana hakan ne a wata hirar da BBC ta yi da shi. Afakallahu ya ce ganin yadda sha'irai ke wuce iyaka a lokuta da dama ya sa hukumar ta ɗauki wannan azama. Ya kuma ce ko an bai wa sha'iri lasisi, idan ya yi waƙa sai ya kawo an saurara an tabbatar da babu wani abu na ɓatanci a ciki. Ismail Na'abba Afakallahu ya ce an kafa wannan hukuma ne kan abu uku: kan harkokin addini cikin abubuwa adadi da al'adu da kuma zamantakewa, da yadda kowa zai girmama addini da al'adan abokin zamansa. Ya zuwa yanzu, in ji Afakallahu, akwai waƙoƙi uku zuwa biyar da suka taɓa rikita jihar Kano sakamakon rashin tantancewa. A baya mun ba su damar tace waƙoƙi da suke yi ta hanyar jagorancin wasu shugabanninsu, amma sai abin ya zo da rikici, shi ya sa a yanzu muka dawo da damar cikin hannunmu. Abin yana ci mana tuwo a ƙwarya, ganin yadda ake shiga hurumin Allah da annabinsa, kuma yadda ake zargin manyan bayin Allah duk da sunan yabo, in ji Afakallahu. Shugaban ya ce mutanen jihar Kano masu riƙo da addini ne, don haka suka fara yunƙurin ɗaukar mataki da kansu a bayan kan irin waɗannan abubuwa, don haka gwamnati ta farka kuma da sannu za a yi wa tufkar hanci. Afakallahu ya ce tuni muka nema gidajen rediyo a Kano su daina sanya irin waɗannan waƙoƙi sai lokacin da muka bayar da izini. Shugaban ya ƙara da cewa za a ringa baiwa irin waɗannan mawaƙan horo domin sanin me suke waƙewa da kuma kalaman da ya kamata su ringa amfani da su. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.